Ko aljanna kake rabawa, in dai sai na rabu da Kawu ne. Aljanna ba. Aljanna ita ce ƙarshe, ba sama da ita. To in dai sai na rabu da Kawu ne, to ba na so ka je ka ni a guri na daga Allah sai manzon Allah sai mahaifiyata sai Kawu. Na farko ni sunana
Subhanallahi, Anas Abba Dala. To bari ka ji, maganarka ta farko ta rushe maganarka ta biyu. Ka fifita Kawu Sumaila fiye da Ubangijinka. Ka fifita Kawu Sumaila fiye da annabinka. Ka fifita Kawu Sumaila fiye da iyayenka. Domin duk wanda ya bi Allah, ya bi manzon Allah, sannan ya bi iyayensa, sakamakonsa shine gidan aljanna. Kai kuma ka ce ko aljanna za a baka, ba za ka rabu da Kawu Sumaila ba. Abin tambaya a nan shine, da haka kawo wannan misalin wanda bai kamata ka kawo ba. Wa ya ce zai raba ka da Kawu Sumaila? Wa ya hana ka ga Kawu Sumaila? Shin kana da tabbacin Kawu Sumaila a 2027 ma zai ci zaɓe? Duk wannan abun da kake yi, kana yi ne saboda wani abu da za ka samu a hannun Kawu Sumaila. To kana da tabbas 2027 zai ci zaɓe? In Kawu Sumaila ba shi da zaɓe ya ganka, ba mamaki ya ɓuya. Sannan wallahi tallahi Kawu Sumaila ya fi ƙaunar aljanna a kanka. Wannan ai ba misali ba ne. Da mutuncinka, da kamalarka, da kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan abun kunya ne a gare ka, abun kunya ne ga iyayenka, abun kunya ne ga 'ya'yanka, abun kunya ne ga abokanka, abun kunya ne ga 'yan uwanka. Na rantse da Allah. Wannan wani irin ma misali ne? Wannan ai ba misali ba ne, aljanna fa. Shin duk ka rena ni'imar da Allah ya yi wa aljanna kenan? Duk ni'imomin da suke cikin aljanna ka rena shi. Duk wani mutumin kirki, duk wani sahabi, duk wani annabi, duk wani mutum da ya kyautata a duniya, sakamakon shi gidan aljanna. Kai kuma ka ce da a baka ka zaɓi Kawu Sumaila fiye da aljanna. A'a, wannan wani irin abu ne, wannan wani irin hau ne? Wannan ai hau ce ai. A cikin manya-manyan ni'imomin cikin gidan aljanna fa akwai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana cikin aljanna. Sahabbansa Abubakar, Umar, Usman duka suna cikin aljanna. Haba, mutum mai mutunci kamar ka kana irin wannan maganar? Ni abu kai kunya ma nake ji da na fito ina wannan maganan as a ni ina as a ɗanka na fito ina wannan maganan ina jin kunya. To a shawarce, a matsayina na ɗanka, don girman Allah ka shanye wannan kalaman naka.